Magana an yi shi bisa haka, kowa dama kaman wata jami'in labarin to ya fito ya zo ya aikata shi.
You are nobody, Aisha.
Ƙara damƙa. Na rantse da Allah, duk wanda na ƙara damƙa ya min abin da bai kamata ba na zagi ko na cin mutunci.
Jaruman Kannywood sun yi jimami akan mutuwar babban jarumi a masana'antar Umar Yahaya Malumfashi da ake masa laƙabi da suna Bankaura, yadda suka bayyana kyawawan ɗabi'unsa da kuma halayensa a zamansu tare da shi. A wani ɓangaren kuma, mawaƙi Naziru M Ahmad da ake masa laƙabi da suna Naziru Sarkin Waƙa ya ja kunnen mutanen da suke zagin sa musamman a kafofin sadarwa. Kamar yadda kuka san dai, a jiya ne aka yi jana'izar jarumin Kano mai suna Umar Yahaya Malumfashi da ake masa laƙabi da Bankaura. Jarumin da ya sha fama da wata matsananciyar rashin lafiya wanda ake tunanin ita ce silar ajalinsa, wanda ya jinyar ƙarshe a wani asibiti da ke unguwar Hausawa kusa da masallacin Murtala a jihar Kano. Mutuwar jarumin dai ta taɓa da yawa daga cikin jaruman Kano maza da mata, yadda suka tuttufa albarkacin bakin su akan mutuwar tasa, tare da wallafa irin abubuwan da suka faru a lokacin da yana raye. Jarumar Kano Umma Shehu ta wallafa wani bidiyon su tare da shi a cikin wani shirin fim, yadda ta rubuta cewa Allah ji kanka da rahama ya sa aljanna ce makomarka, we miss you already. Jarumin Kano Abba El Mustapha ya rubuta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanayin mu'amala ta da marigayi Kafi Gwamna kenan a duk sanda muka haɗu da shi. Bawan Allah mai yawan ibada da son jama'a tare da girmama su a kodayaushe a duk inda yake. Mutum ne mai yakana, dattaku, karamci, daraja, tausayi, barkwanci da mutuntaka. Muna addu'ar Allah ya ji kansa ya gafarta masa kurakuransa ya sa aljanna ce makomarsa. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Jarumin da ya shura a cikin wani shirin fim mai dogon zango wato Kwana 90 da tashar Arewa 24 ta ɗauki nauyinsa. Yadda a cikin shirin fim ne ya fito a matsayin mai faɗa a harkar siyasa har ake masa laƙabi da cewa Kafi Gwamna. Gwamnan Alfawa a cikin shirin fim ɗin ya bayyana irin alaƙarsa da jarumin, yadda ya bayyana kyawawan halayensa da ɗabi'unsa a wata hira da ya da shafin BBC Hausa ta wayar tarho, kamar yadda za ku kalla yanzu.
A gaskiya mun ji rasuwarsa ƙwarai ƙwarai da gaske, musamman ma tun lokacin da sanar cewa yana da abokan arziki. To gaskiya mun ta jin abun, kuma ni ɗin nan na je kwana 2 kafin Allah ya masa rasuwa a nan asibitin da ke kusa da gidan AA Madalabi. Bai ma san na zo ba, mu huɗu muka je, saboda haka mun sami iyalinsa da su muka gaisa, amma shi bai mana magana ba, bai san mun zo ba. Haka dai muka gaisuwa muka duba shi, da kuma kwatsam sai jiya ƙarfe 8 na dare Allah ya masa rasuwa. To gaskiya mun ji abin ƙwarai da gaske, saboda dalilai da yawa. Na farko, wasa da mutane da inda ka san shi ba shi da wulakanci, kuma yana da zumunci ƙwarai ƙwarai da gaske. Wannan abin da za a ce lallai an yi babban rashi ne ƙwarai.
Shin wadan irin gibi za a ce rasuwar tasa ta fina-finan Hausa?
To gaskiya gibin da ta bari shine an ce ba rabo da gwani ba kafin a samu kamar sa, saboda mutum ne wanda ya daɗe a wannan fage na wasan kwaikwayo har kuma ya zo ga wasa da ake yi na talabijin har ya bidiyo. Ya yi fina-finai a baya da dama da manyan jarumai irin su Kasimu Yero, su Daudu Galadanci, su Malam Mamman da sauransu da yawa. To kuma har ya zo ya tarar da 'yan zamani, kuma su ma 'yan zamanin ba su manta da shi ba. Ma'aikaci ne a hukumar kula da shige da ficen ƙasar nan, amma har ya zo ya ritaya yana cikin aikin ma yana yi har ya zo ya ritaya. To gaskiya samun kamar san wanda yake da babban matsayi a gwamnati ya ci gaba da wannan abu har ya zama ya yi ritaya ya ci gaba. To gaskiya samun kamar san sai an yi da gaske. Mun san Allah ne ya samar da shi, zai iya samar da makamancinsa, amma za a daɗe kafin a samu kamar sa ɗin, saboda ba kowa ne yake haɗa wasu abubuwan ba. In ka samu haƙuri, ka samu ma'ana fara-farar da mutane, to wani sai kiga yana da kaza ba shi da kaza. To gaskiya shi ya haɗa abubuwa da yawa waɗanda wasu daga cikin jarumanmu gaskiya da manyan da yaran ba su haɗa su ba. To wannan shine babban gibin da aka samu kuma samun kamar.
Kamar misali shekaru nawa ya kwashe ne a wannan masana'anta taku?
Ai ya fi shekara 30 yana wannan masana'anta. Don tun kafin ya fara ma aikin gwamnati ya yi wasa na dandali, ƙungiyoyi da ya yi na zama masu wanda ake cewa wasan daɓe. To kin ga tsohon ɗan wasa ne.
Saboda haka in muka ce ya shekara 40 yana yi ko fiye da haka, ba za a yi mamaki ba.
Kamar misali a cikin tsofaffin fina-finai za ka iya bayyana wa masu sauraro, musamman waɗanda ake haskawa a gidajen talabijin a wancan lokacin?
To akwai dai wani fim ɗinsa wanda ya fito, ai ban kawar da ya fito a cikin fim ne aka saka shi, ba zan iya tuna sunan fim ɗin ba. Yana yin abu ne kamar wanda za a ce kai amma wannan ya fiye bankawara, kamar kana yin abu na dolaye ko abin gato. Na manta asalin sunan fim ɗin. Sannan kuma na tuna akwai fim ɗin Hajiya Balaraba ya fito ya taka wata rawa da a wannan fim ɗin ne Alhaki Kwikwiyo wanda Philips suka ɗauki nauyi.
To Allah ya ji kansa kuma ya gafarta masa, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. A wani ɓangaren kuma mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya ja kunnen matasan da suke zagin sa musamman a kafofin sada zumunta, kamar yadda za ku kalli jan kunnen da ya yi a ƙarshen wannan bayanin namu.
Barkanmu da wannan lokaci jama'a. Ina son amfani da damar in miƙa godiya ga waɗanda suka ɗan yi duetin ɗin. Na gode ƙwarai da gaske. Na ga wasu a ƙasan su ba yi suka yi wasu surutun tsiya. Ni ina so in ɗan ba da shawara, ya kamata masu shirman nan a TikTok ku koma ku yi karatu ne, ba ku zo ku dinga zagin mutane kuna maganganu marasa daɗi. Ka kalli mutumin da ba sa'an ka ba ka ce za ka dinga magana da shi. Yanzu abin ya wuce, ya wuce, ya kai malamai ma sai a ɗau bidiyon malami sai a ɗura ma a sha. To ni dai na yi wani alƙawari, wannan shine na ƙarshe. Wannan iyayenku nake ba shawara, ku waɗanda kuke wannan mummunar ɗabi'a. Wallahi duk wanda na ƙara damƙa, na rantse da Allah, duk wanda na ƙara damƙa ya min abin da bai kamata ba na zagi ko na cin mutunci ko na batanci, na rantse da Allah babansa in ya durƙusa ya riƙe ƙafata ko babarsa, in ba sai na fincike a gun ba Allah ya tsine mu. Wallahi sai dai bidiyon za a yi ta yi ta zagayawa. Shekaran jiya kai a cikin tsukukun nan an kama mutane sun, amma duk wanda ka kama babansa fa za ga baban da furfura ya zo ya durƙusa ma ko babarsa. Me isa kuke sa iyayenku? Ku kuna nan kuna abu, iyayenku suna can suna nemo abin da za ku ci. Wani ma kuɗin uwarsa ko ubansa zai sa ta ya zo ya data in ba su bashi ba. Amma kuma ka zo ka jawo mar abin da zai zo ya durƙusa a gaban ɗan cikinsa yana neman haƙuri. Na rantse muku da Allah, shekaran jiya abin da ya faru ke. Sati 2 da ya wuce abin da ya faru ke. Abubuwan abin ne ya kai ni ƙarshe. Zan ga yaro ko ya ɗaga hoton malami ya narka mar ashar. To ku shiga taitayinku. Su iyayen ina ba su shawara kuma ku gaya musu wallahi wannan shine na ƙarshe. Duk wanda ya ƙara shiga ko mata, ni dai ne wannan alƙawarin, saboda in ba mu tashi mun gyara ba, ƴaƴanmu da ƴannanmu za su taso, za ku koya musu yadda ake haka. Yadda mutum zai kalli shugaba ya ɗura ma ashar ko ya zagi wani, an daina. Na yi alƙawarin wallahi duk wanda na ƙara kamawa, kuma ina nan da bidiyon mutane sun kai 11 bayan ɗaya, na yi bakancan sai na kamo su. Kuma kowaye kai ka jira za ta zo kanka. A ce ba ma malaman ma da muke malami kawai ya magana ta saba wa tunaninka kawai ka ɗura ma ashar. Sannan na rubuta wannan, wasu suna zuwa wannan rubutan duty wani duet, ina kallon ku, ku je gaban duet ɗin sai ku faɗa ku ga me zai ba ku. Kar ku damu da harshe na, shi harshe na Larabci da Hausa ya saba da shi. Yawwa, da Allah mu kiyaye, mu san mutuncin junanmu dan Allah please. Ina godiya wa inda ina ba mutanen da suke ganin in an zage ka shawara, hakan ne duk haka muke. Za a zo a baka ka kama yaro, iyayensa su ta zuwa gidanka, a zo a riƙe ƙafarka, a ta gababan mutum tun daga jet ya to har nan a durƙushe, ko babarsa ta dunkushe. Kai wannan bai ishe ka, wannan bai ishe ka izina ba, kai bai ishe ka ma ɓacin rai ba a ce wanda ka zaga shi kuma babarka ko babanka ya zo ya durƙusa yana ba shi haƙuri. Mutane mu daure, ko an ba mu haƙurin mu fincike kawai mu ƙyale, mu ƙure shari'ar, mu ƙure shari'ar. Ai mutanen gani suka yi ba a ɗaukan mataki, shi yasa suke haka. Da ƙyale mutum muke kawai, in yayi zagin ka ƙyale shi, ba shi da duniya. In takama yake da likes da followers da sauransu, zai ga ya daina samu, saboda me kai masa ya zage ka. Shi kuma Allah baya zalunci. Kawai ka ba mutum shawara, wani ya fito ma ya ma sharri, ya gaya ma abubuwan da kai a rayuwarka na laifi da baka taɓa yi ba. Wannan mugunta ce.
Kuma a social media za ka ji wani malami ko irin matasa masu ilimi haka za su sa bidiyon hoton mutum suna ba shi shawara, sai a yi ta zagin su, wai nan ba wajen wa'azi ba ne TikTok. To yanzu TikTok ba wajen wa'azi ba ne ba, ku da kanku kuke faɗa. And then kuma wasu suna complain cewa ba na bin kowa sai mutum ɗaya. Abin da ya sa na buɗe account a TikTok farko, na buɗe shi ne saboda kada a yi account da sunana a zo a cutar da mutane, a dinka chatting da su ko ana wani abu ko ana wani abu makamancin haka. Shine dalili. And then ka bi wancan, ka bi wancan, wannan kuma sai wanda ka ga ya kamata ka bi sai ka bi. Akwai hukunce-hukuncen da suke sa ka bi mutum. Na ga ana ta magana ne, shi yasa na yi magana. Don haka kuma yana ba ku dama ma mutum ku fito min da mutum ko 100 kuke so, ku ce da wani da wani da wani, sai in bi su, ba matsala. Wannan in na bi bin ku ne ma saboda muhimmancin masoyan. In kuma masoya na ba su fito da wannan ba, shikenan, ku bar ni a haka. Su masoyan na sun yarda su accepting ɗina a haka, then kai me naka a ciki? Shawarar da nake ba ku, ku daina, don girman Allah, kowanne ya yi harkarsa. Ku daina zagin malamanku, ku daina gaya wa na gaba da ku magana wanda ba ruwanka da shi. Don Allah ku daina zagi. Da Allah ni dai na gaya wa iyayenku, duk wanda ya ƙara yi ya zo gabana, Allah sai na ƙure shari'a. Me shi na ƙure shari'a? Sai na ɗau matakin da gwamnati ta ɗauka akan wannan.
Sai dai jarumin ya jima yana janyo cece kuce sosai a kafofin sadarwa biyo bayan abubuwan da yake yin tsokaci a kansu, wanda yake hassala wasu matasa suke masa wannan zagi. To Allah ya kyauta, za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashenmu na tsokaci akan wannan rahoto. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu kuka yi.